إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلي لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna miƙa godiyarmu ga Allah subhanahu wataala wanda ya tsawaita rayuwarmu zuwa wannan rana mai albarka, ranar Litinin 6 ga watan Ramadan. Hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam na da shekara 1447, wanda kuma ta kama ita ce rana ta 23 ko ga watan biyu shekara ta 2026 miladiya. Insha Allah ta'ala za mu ci gaba daga inda muka tsaya. Muna roƙon Allah madaukakin sarki ya buɗe zukatan ya fahimtar da mu ayoyi da za mu karanta. Allah ka ba mu ikon aiki da shi. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل للمخلفين من الأعراب ستدعون إلى قوم أولي بأس شديد تقاتلونهم أو يسلمون.
An kawo nan ba. Ayin bayan ya ka tashi.
سيقول المخلفون. سيقول المكلفون إذا انقلبتم إلى مغانم لتأخذوها ذرونا نتبعكم، يريدون أن يبدلوا كلام الله، قل لن تتبعونا كذلكم قال الله من قبل، فسيقولون بل تحسدوننا بل كانوا لا يفقهون إلا قليلا.
Summa bayyana ta'ala, sannan Allah madaukakin sarki ya bayyana anna man zahara isyanahu, lallai duk wanda sabansa ya bayyana fi amrillahi, a cikin umarnin Allah, li su'i dhannihi billah fihi, saboda mummunan zato da yake wa Allah madaukakin sarki. Summa arada an yushtaraka fi ma yudhannu fihi khairan, sannan sai so kuma ai tarayya da shi cikin abin da yake zato cikin sa akwai alkhairi. Yumna'u, ba zai samu wannan daman ba, an hana masa wannan dama hatta ya tuba, har sai ya tuba. Wa tazharu tawbatuhu, kuma tubansa ta bayyana. Fa qala, sai Allah ya ce, sai yaqulu al-mukhallafuna, waɗanda suka zauna gida suka ki zuwa ainihin wannan jihadi za su ce, idan talaqtum ila maganima, idan kun tafi, ma'ana kun dawo zuwa ga wata ganima, mahallu zuwa ga wani wuri da za a samu ganima, yazunnuna annakum satajiduna minhu magani, suka yi zaton cewa lalle ku za ku samu ganimomi a wannan wuri. Jam'u magnam, magani jam'i na magnam, ai ganimatan ita ce ganima min amwali maharibi, daga cikin dukiyan waɗanda ake yaki da su, wa sabayahum, da kuma wato bayinsu. Litaquduha, domin ku samu wannan ganima, zaruna, za su ce muku to ku bar mu, ai utrukuna, ku ƙyale mu, nattabi ku mu ku, ku bar yanzu mu tafi, za mu tafi tare. Saboda yanzu suna tsammanin za a samu ne, za a samu ganima, za a ci banza a dawo. Sai ce zaruna nattabi ku, la nuqatila ma'akum, za mu yaki tare da ku. Yuwaruna bizalika dhannihim, suna koyi zaton su da wannan, ai akazal ganima, na karbo na ɗaukan ganima ma almu'minina, tare da masu imani. Yuriduna bizalika alqawl, suna nufi da wannan magana an yubaddilu kalamallah, su canja maganan Allah madaukakin sarki. Ai huwa qawluhu ta'ala fi tawba, shine faɗin Allah madaukakin sarki da ya zo a cikin suratul tauba. Allah ce fa in rajaka Allah, idan Allah ya dawo da kai daga Tabuka ke, idan Allah ya dawo da kai ila ta'ifatin minhum, zuwa ga wani ɓangare daga cikin su, fasta'azanu kan likhuruji, sai suka zo suna neman izinin ka cewa suna so ku fita tare da su. Sai Allah ce ka ce musu ne, fa qul, ka ce musu lan takhruju ma iya abadan, ba za ku sake fita yaki da ni ba har abada.
Ni ku fita yaƙi da ni, ka ga musu ba za ku sake ba. Ai an yi na farko, an yi na ƙarshe.
Sun an gano su.
Ƙwarai kuwa. Lan takhruju ma iya abadan, ba za ku sake fitar da ni ba har abada. Walan tuqatilu ma iya aduwa, sannan ba za ku sake yaƙan abokan gaba tare da ni ba. Dalilin innakum raditum bil qu'udi awwala marra, saboda ku kun yadda da zama a gida tun a karan farko. Kun zaɓi zaman gida akan fita jihadi, kun yadda da zama gida akan zuwa aje a taimaki musulunci dan kalmar Allah ta zama ita ce madaukakiya. Ko kun zaɓi ku zaman ku a gida saboda gudun mutuwa ko? To daga yanzu maganar in fita jihadi da ku kuma ba ku, duk inda zan ba ruwa na baran fita tare da ku. Allah madaukakin sarki ce ka ga musu haka. Idan sun ga laji a samu ganima, suka ga alamun da za a ɗibo a wato ha ɗibo a dawo, sai ce daruna Na tabi'ukum, ku bar mu kawai mu bi ku mu ta mutane.
Tabi'u.
Allah ya ce ka ga musu lan tattabi'una, wallahi ba za ku bi mu ba har abada, a riƙen kenan kuma. A wannan ba ƙaramin asara ba ce.
Mummuna.
Allah ya kare mu. Faqudu ma al-khalifin, ku je ku zauna kai tare da masu zaman gida. Su waye masu zaman gida? Da marasa lafiya da yara. Ku je kawai ku zaman ku tare da su. Faqudu ma al-khalifin, ku je ku zaman ku kawai da waɗanda suke zaune a gida. Wallahu muka ce musu lan tattabi'una, ba fa za ku bi mu ba, mu ba za ku bi mu ba. Kazalikum qala Allahu min qabl, kamar haka Allah ya faɗa tun kafin wannan lokaci, ay qablu mau'udina, kafin dawowar mu, aw fi mahallin min alquran, ko kuma a cikin wani wuri a Qur'ani, qaula hadha al-mahall, kafin wannan, ita ce wancan ayan da ke cikin da muka karanta. Fasa yaquluna, idan kuma kuce ba za mu tafi da ku ba, za ku biyo ba, to kuma za su ci mu, za su yi wata magana, wata magana za su yi, ma qala Allahu shay'an fi man ina min al-khuruj, abin da Allah madaukakin sarki ya faɗa cikin hana mu fita jihadi mu akum tare da ku. Za su ce muku a bal tasuduna, hasada kuke mana, saboda kun ga nan za a samu ganima ne, shi yasa ku hana mu zuwa. Bal tasuduna, hasada kawai za ku mana. Allahu akbar. Ay nusi an nusiba ma'akum min al-ganaim, shine kuna mana hasada ne saboda kan mu samu ganima tare da ku. Fa qultum zalika, kuma kun faɗa, dama Allah ce za ku faɗa kuma kun faɗa, to ina mamaki. Allah ce za su faɗa kuma sun faɗan, ba shi kenan ba? Dama Allah shine ba kowa sanin dan adam. To ya ce in ma kun ce ba za ku je tare da su ko ga abin da za su ci hasada da kuke musu, dan kar a samu ganima ne a raba da su. Kuma ana faɗan hakan ko abin da ya faru kenan, suka ce hasada kuke mana.
Ce haka.
An gane ko? Allah ya ce bal, a'a, bari kawai, lil intiqal an mujalatihim, an mujaladati, an mujadalati, wato wannan wato ya ciro daga, ya ciro, ya tashi daga maganar jayayya tare da su, shine ma'anan bal, ba haka ba ne. Kanu sun kasance la yafqahuna illa qalila, ay la yafqahuna ma taqulu lahum, ba sa fahimtan abin da kake karantar da su, ba sa gane abin da kake faɗa musu. Li'anna shaqa'a galabahum, domin taɓewa ya riga ya rinjaye su, hallaka ta riga ta rinjaye su, ta sha gaban su, ta rinjaye su. Illa qalilan minhum, sai dai dan kaɗan daga cikin su, mimman arada Allah bihi tauba, wanda Allah ya nufi su da tuba, fa yatubu, za su tuba, wa yafqahu, kuma ya yafqahu dinahu, kuma ya fahimci addinin sa, wa ma turshiduhum ilayhi, da abin da kake shiryar da su zuwa gare shi, min alwafa'i bil ahdi ma Allah ta'ala, na cika alƙawarin da suka yi wa Allah madaukakin sarki. Summa zakara lahum ma tabayyana bihi tawbatuhum, sannan sai Allah madaukakin sarki ya faɗa abin da zai bayyana tuban su qarara. Allah ya faɗa abin da zai bayyana tuban su. Qala, sai Allah ya ce:
قل للمخلفين من الأعراب ستدعون إلى قوم أولي بأس شديد تقاتلونهم أو يسلمون، فإن تطيعوا يؤتكم الله أجرا حسنا، وإن تتولوا كما توليتم من قبل يعذبكم عذابا أليما. ليس على الأعمى حرج ولا على الأعرج حرج ولا على المريض حرج، ومن يطع الله ورسوله يدخله جنات تجري من تحتها الأنهار، ومن يتول يعذبه عذابا أليما.
Sai Ubangiji subhanahu wataala ya ce: qul lil mukhallafina min al-a'rabi, ka gaya ma mazauna gidan nan daga cikin Larabawan ƙauye.
Gaya musu cewa almazkurin waɗanda aka ambata iktibaran saboda jarrabawa, ka gaya musu satu da auna, to za a gayyace ku. Shine ma'ana satu da auna. Za a gayyace ku tunda yanzu kuna ganin an hana ku, an hana ku hasada ne, to akwai abin da zai taso nan gaba na fita jihadin, za a gayyace ku.
A ce su za tafi.
Ƙwarai ku. Satu da auna, za a kira ku ila qaumin, amma za a kira ku ne zuwa ga waɗansu mutane uli ba'asin shadidi, masu tsananin ƙarfin bala'i.
An gwada sai.
Ba da suke so ba. To amma tun da yanzu sun ci ana musu hasada ne, to su kwantar da hankalin su. Eh, tun da dai musulunci a yana ci gaba yana faɗaɗa, to kuma za a je ƙalubalantar shi, to kuma shi kenan za mu fasa ka zo mu kara musulunci. To kwantar da hankalin ku, ba matsala. Sasu da auna ila qaumin uli ba'asin shadid, za a gayyace ku zuwa ga waɗansu mutane masu tsananin ƙarfi. Ƙila hum Banu Hanifa, an ce su ne Banu Hanifa, ashabul Yamama, mutanen Yamama, mutanen Musailamatul Kazzab kenan. Wa qila ghayruhum, an ce kuma waɗansu su ne, li'anna al-maqama, domin wannan matsayin littabihi yana da girma ƙwarai da gaske. Tuqatilunahum, to idan aka je za ku yaƙe su, halin muqaddara, wannan shine hali aka kaddara muku. Hiya al-mad'u ilaiha fil ma'ana, ita ce rundunar za a gayyace ku zuwa gare ta, ita ce za a kira ku zuwa gare ta a cikin wannan ma'ana. Aw hum yaslimun, ko kuma su miƙa wuya, ma'ana ko ku yaƙe su ko su miƙa wuya, amma dai ku san cewa suna da ni Suna ƙarfin bala'i.
Ƙarfi.
Tuqatiluhum aw yuslimun, ko dai ku yaƙe su ko kuma su miƙa wuya, fala tuqatilu, ba tare da kun yaƙi da su ba. Fa in tudi'u ila qitalihim, to in kun ba Allah kuka wuta ka je aka yaƙi wannan masu tsananin ƙarfin da ku, an gane ko? Kaga alamar tuba karɓi ke ko ba gaba. Yu'tikum Allahu ajran hasana, to Allah zai ba ku lada mai kyau min athawabi, na sakamako, wal ganima, kuma a samu ganima wanda yawa wanda suke bukatan bai samu, ko ba haka ba? Amma sai an yi ko, amma sai an hada su da masu ƙarfin bala'i an gani. Wa in ta wallau, amma idan kuka sake juya baya, kar da nawa kenan, idan kuka sake juya baya min qablu, a kamata wallakin, kamar da kuka juya baya min qablu, tun kafin wannan lokacin, ina du'itu bil khuruj ila al-Hudaybiyya, lokacin da aka gayyace ku aka kira ku zuwa ga ainihin Hudaybiya kuka ki, in kuka sake fa a wannan karan, yu'azzibukum azaban alima, za a azabtar da ku azabtarwa mai radadi, mu'jiban mai radadi. To ya za a yi marasa lafiya daga cikin sai Allah ya ba ruwansu, laysa alal a'ma Haraju, su babu laifi, babu wani laifi akan makafi minkum, daga shinku, aw min gairikum, kai koma daga waɗansu ku ne, in dai marasa, in dai makafi ne, ba su da laifi fi adam al-khuruji, a cikin rashin fita ma, dan ba su fito jihadi ba, dan ba su fito Hudaybiya ba, to su ba a jingina musu illa ko a jingina musu munafunci.
Haraj.
Ina fata an gane. Wala ala al-a'raji harajun, haka nan guragu su ma ba a jingina musu laifi. A gurgu zai je maka duniya wajen jihadi? Eh, Allah ya sa mu dace. Rayuwar nan duka suna da uzuri a wurin Allah, ba su da laifi. Wala alal maridi haraju, sannan su ma marasa lafiya ba su da laifi. Eh, marasa lafiya ba su da laifi fi adamin khuruji, cikin rashin fita yaki. Wa man yuti illaha, to duk wanda ya bi Allah daga cikin ku, wa rasulihi, ya biya ga manzon Allah, fi ma amarahu bihi, cikin abin da ya umarce shi da shi, wa kallafahu, kuma ya ɗora masa, wa qama bihi, ya tsayu a kansa, kama yan bugi, kamar yadda ya kamata, bi qadar istita'atihi, gurgurdan ikonsa, iz la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha, domin Allah baya ɗora ma wata rai sai abin da za ta iya. Idan mutum ya haka, yudkhiluhu jannatin, Allah zai shigar da shi aljanna, bil ya'i wa qur'a bin nuri, ana cewa yudkhiluhu ko yudkhiluhu. In ya zama yudkhiluhu, zama za mu shigar da shi aljanna kenan. In ya zama yudkhiluhu, ya zama za a shigar da shi aljanna kenan. Tajri min tahtiha al-anhar, ƙoramu na ruwa suna gudana a ƙarƙashin wannan gidan aljanna. Wa man yatawalla, kun ga duk wanda ya kuskure kai kau da kai, kaga abin da ta suno kenan A wuri guda, daga wancan aya da wannan an ta wuri biyu.
So uku.
Wa man yatawalla, duk wanda ya kuskura ya juya baya daga cikin ku, yu'azzibuhu, za a azabtar da shi, bil ya'i wa qur'a bin nun, yu'azzibu ko nu'azzibuhu azaban alima, azaban mai radadi.
Wa salla ta'ala du'a, sai Allah madaukakin sarki ya bambance wato ainihin alƙawarin da aka yi musu, wa ajmal alwa'id, da kuma mafi kyawun jan kunni, mafi kyawun gargaɗi, mubalagha wanda ya kai matuƙa fil wa'adi wajen alƙawarin da aka yi musu. Lakin al-ghufran war rahma, li kauni ghufran war rahma, dan kasancewan gafaran Allah da rahmar Allah, min adabihi, yana daga cikin ladubba na Allah madaukakin sarki, bi khilafi ta'zim, sabanin azabtarwa. Wa karrara wa'id, sai dai ya maimaita wannan jan kunnin ko gargaɗin ne, li'anna al-maqama adda'a litarhib, saboda matsayin da ake yanzu ana so ya kai su zuwa ga abin da za su ji tsoro ne. An gane? Shi yasa a faɗa wancan aya a sake maimaitawa wannan aya. Summa afna ta'ala ala ashabi bai'atir Ridwan, sannan sai Allah madaukakin sarki kuma ya yabi ma'abota bai'atur Ridwan, wato yardajiyar mubaya'a kenan. Li'anna biha tamma qiwam ad-dawla islamiyya, domin da wannan bai'atur Ridwan din da ita ne daular musulunci ta tsayi, da aka ake kiranta da suna bai'atur Ridwan. Ina fata an gane. Fa qala, sai Allah madaukakin sarki ya ce:
لقد رضي الله عن المؤمنين إذ يبايعونك تحت الشجرة فعلم ما في قلوبهم فأنزل السكينة عليهم وأثابهم فتحا قريبا ومغانم كثيرة يأخذونها وكان الله عزيزا حكيما. وعدكم الله مغانم كثيرة تأخذونها فعجل لكم هذه وكف أيدي الناس عنكم ولتكون آية للمؤمنين ويهديكم صراطا مستقيما.
Da ba wata.
نعم.
Da wata ba take nan ba.
وأخرى لم تقدروا عليها قد أحاط الله بها وكان الله على كل شيء قديرا.
Na'am. Allah madaukakin sarki ya ce laqad radiyallahu anil mu'minina.
Na'am.
Idan ba ku manta ba, akwai wani mu'mini a can baya da nace ku ja mun layi akan shi. Wanne ne?
Liyazdadu imanan. A'a, ba nan ba.
Ka zo gora nan ka ja cin da bicin wuri ya kai bicin wuri.
Liyazdadu imanan.
Kun manta ke?
A'a, ba manta ba.
Sai ba ne ce ku ja mun layi akan ta.
Fi qulubil mu'minina.
أنزل السكينة في قلوب المؤمنين ليزدادوا.
Haka haka. Nan gurin da aka ranka Allah.
Huwa allazi anzala sakinata fi qulubil mu'minina, ko da kuma wani liyudkhilal mu'minina wal mu'minat, ko Kun ga duka Allah ya tabbata musu da imani ko?
Haka.
Sai ce laqad radiyallahu anil mu'minina. To wannan ne bayani da zan yi insha Allah.
To masha Allah, Allah baka iko.
An gane ko? Allah ce haƙiƙa Allah ya yarda da mummunai. Haƙiƙa Allah ya yarda Da mummunai.
Da mu'minai.
Kamar ka tambayi Allah, to Allah wasu mummunan ka yarda da su? Sai ce izi yubayi'unaka tahta shajara.
tahta
Su ne waɗanda suka yi maka mubayi'an nan a ƙarƙashin itaciya. Allah ya kira su da muminai ko? Kuma ya ce ya yarda da su.
Wannan tsari.
A cikin sa akwai Abubakar.
Radiyallahu anhu.
A cikin sa akwai Umar. A cikin sa akwai Usmanu. A cikin sa akwai Aliyu. Da sauran sahabbai su 400,000 ne. In ka ɗauko riwaya mafi yawa ita ce su 500,000. Ina fata an gane da kyau. Su ne waɗannan ashabul bai'atir Ridwan. Ina fata an gane da kyau. Allah ce ya yarda da su gaba ɗaya. Kai kuma yanzu akar maka Allah sai ka zo ka cika ƙuri sai ka ce baka yarda da su ba.
Na'am. Sai zai ce kushe ce bai su ba. Na'am.
To mu ce sai ya zo shi kuma yanzu ya ce ya ƙoshi, ya kashin gida kan kujera kawai sai ce shi ko bai yarda da su ba. Kuma wai Allah da baka yarda da su ba sai ne sai komai. Yanzu ko ne baka yarda da ni ba to me? Dan baka yarda da ni ba to me?
Ba komai.
To ni na ga
Allah ba komai.
A banza man kai.
To su mutanen da Allah madaukakin sarki ce ya yarda da su kuma ya tabbatar musu da imani, kai ka zo ka kore musu imani kuma ka ce baka yarda da su ba, ɓata ya fi lokaci kai. Ina fata an gane da kyau. Saboda haka za mu ji abin da ya fara lokacin, za ka gane cewa waɗannan mutanen wallahi da Allah ya ce ya yarda da su, wallahi sun cancanta Allah ya yarda da su.
Akarmaka Allah.
Eh.
Wallahi ko baka yi bayani ba, mun gamsu Allah ya su.
Ya kace gani kuma ne bayani?
Zai ƙara gamsuwa.
Allah ya sa mu dace. Hiya Samura, ita ce wata itace da ake cewa Samura. Wa hum 1300, su 1300 wa aksar, ko kuma sama da haka nan. Summa baya'ahum ala an yunajiza Quraishan. Sannan suka Annabi sallallahu alaihi ya karɓi baya'an su akan za su je su tinkari Qurayshawa gaba da gaba. Kun ku ga hadarin da suka shiga? Ba ƙaramin hadari ba ne. Za su tinkari Qurayshawa gaba da gaba. Wa Allah yufirru min al-maut, kuma kada wanda ya kuskura saboda mutuwa ya gudu. Kada wanda ya gudu saboda mutuwa. Duk gurin da za a yi, kada wanda ya ja da baya saboda mutuwa. Kun gane kuwa?
No going back.
Wa dhalika anna an-nabiy sallallahu alaihi wa sallam da'a Qurash bin Umayya al-Khuzai. Annabi sallallahu ya kira wannan sahabi, wannan mutum da ake cewa Qurash ibn Umayya al-Khuzai, hina nazala al-Hudaybiyya, lokacin da ya sauka Hudaybiyya, fa ba'athahu ila Quraish, ila Quraish Makka, sai ya aika shi zuwa ga Qurayshawa na mutanen Makka. Wa hamalahu ala jamalihi, ya daura shi akan raƙumansa sallallahu alaihi wasallama, li yuballigha ashrafahum annahu sallama ja'a mu'tamiran, domin ya je ya isar musu da sako cewa shi Annabi sallallahu alaihi wasallama zai zo umara ne. Kun gane kyau? Ya je ya ga musu, saboda tunda Annabi ya taho da wannan jama'a, ko labari zai same su tun kafin ya isa cewa ga manzo Allah nan zuwa. To ka je ka gaya musu kafin labari ya zo cewa mu za mu zo mu umara ne. Kun gane da kyau? Walam yaje muhariban, ba wai zai zo yaƙi ba ne. To da ka wannan shine saƙon da yake shi je ga musu. Annabi ba ya zo yaƙi ba ne. Me zai je yi? Umara ne zai je. Saboda haka lokacin da wannan mutumin ya tafi, fa aqaru jamal Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, suka ka tunda suna ganin raƙumin sun santa, suka soke, suka kama raƙumin manzo Allah suka soke ta.
Amma gurin
Sun tawo yaƙi ko su daro ba?
Da gaske.
Akan wannan kai bai kamata a yaƙi ba?
Ya kamata.
Amma wallahi ma ba yaƙin ba. Kana kallon ko shugaban sojoji ne a tare ma hanyar yadda ba. Shugaban sojoji ne a tare ma hanyar yadda ba. To balle kuma shugaban kasa gaba ɗaya, shugaban duniya. Ina fata an gane da kyau. Saboda haka suka soke raƙon manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa aradu qatlahu, shi ma dan aikin suka yi nufin kashe shi, suka yi ƙoƙarin kashe shi. Allah madaukakin sarki ya kwatar da shi. Famana'ahum ahayish fa kallu sabilahu, wato aka samu waɗansu suka kare shi, sannan ya samu ya gudu, suka bashi dama ya wuce. Fa atar Rasul sallama, sai zo wurin manzon Allah. A fa atar Rasul sallama Umar bin Khattab, sai Umar ya zo wurin manzon Allah li yab'athahu ila Makka. Manzon Allah sallama da ya zo wurin Umar sai ce to yanzu fa tafiya ta kama ka, yanzu kai ne zaka tafi Makka. Ga wani sun yayi ya sha da ni. To abin ya ce saurawa nu Umar, yanzu Allah ya sa kai ne a layi kuma. Yanzu zaka tafi Makka, idan ka je fakala sai ce ya Rasulullah, ya manzo Allah, inni akafu ala nafsi Quraisha, ni ina ji ma kaina tsoron Quraishawa, ni ina ji ma kaina tsoron Quraishawa.
Ya san halin su.
Eh.
La ilaha illallah.
An gane ko? Saboda shi kaga ya saba shi kyare su, kuma shi ba yanki aka yi ba. Ko gane matsalar ba ne ba. Shi ba yaƙi za a je ba, kuma idan ya je kun ga inda wace sha da ƙyar Umar zai sha da ƙyar? Ai faya ko faya za a yi. Saboda haka ni ina jin tsoro ma Qurayshawa kan kaina. Walaysa Fi Makkata min Bani Addi bin Ka'ab ahadan ahadun. Yace kuma sannan ka san a cikin dangin ba kowa yanzu a Makka.
Daga share su wahala.
Ni ba wani wanda zai faɗa da shi ba, ba wani wanda zan mai kara ko zan ji kunya shi, duk ƴan uwana yanzu ka san ba kuɗa.
La ilaha illallah.
Wa qad arafat Quraish adawati iyaha, kuma Qurayshawa sun san kiyayya na gare su, sun san kiyayya na gare su, wa gilzati alaiha, sun san tsananin kaushi na da fushi na akan su. Walakin adulluka ala rajulin huwa a'azzu biha minni, amma zan nuna maka wani mutum wanda ya fi ni a wurin su, ya fi ni dama dama. Ina fata an gane. Sannan kuma shi yana da wani daraja da matsayi a wurin su. Tujadu ashiratahu ko
Fiha, ina haka yake.
Fiya, a cikin wannan garin, a cikin Makka akwai yan uwan shi a ciki, akwai dangin shi suna nan. Saboda haka shi kaga ko za mai wani abu akwai kabilanci zai taso tunda yan uwan shi na nan. Sannan kuma shi ma ba zai iya wani abu tunda in zai wani abu akwai wa, akwai yan uwan shi. To wannan kuma da mana daga cikin hikimar Allah ne, in zai aiko manzo ya aiko dan dangi.
Zai zama sauƙi.
Saboda idan ko da ya zo ya isar da saƙon ba shi daɗi ba, wasu sun yi yunƙurin kashe shi, ɗan uwan shi za su ce ba su yarda ba, za su ba shi kariya ko da ko ba su tare da shi a dawa. An gane ko? Wa huwa Uthman bin Affan. Yace wannan mutumi kuma shine Usman dan Affan ya Rasulullah. Fada a Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama Uthmana, sai manzon Allah ya kira Usman dan Affan. Fa ba'athahu ila Abi Sufyan, sai ya aika shi zuwa ga Abi Sufyan wa sharafi Quraish da kuma manyan manyan Qurayshawa, yukubiruhum, ya ba su labari annahu lam ya'ti bi harbin, shi fa ba ya zo yaki ba ne. Dan sako ne kenan ya ga musu, shi fa ba ya zo yaki ba ne. Wa inna ma jaa za'iran li hadha al-bayt mu'azzaman li hurmatihi, shi ya zo ne domin ya ziyarci wannan daki saboda girmama alfarman wannan daki. Wa kataba lahu kitaban, ya rubuta littafi, ba'athahu ma'ahu, a rubuce aka rubuta takarda ya bashi, ce je kai musu. Wa amarahu an yubashshira al-mustad'afin, sannan kuma ya umarce shi idan ya shiga garin kuma in ya je isar da wannan saƙon, to akwai musulmai da suke da rauni da an hana su yin hijira, ya je ya tara su ya musu bishara. An gane bi Makka, a garin Makka, bil fati qariban, cewa an kusa cin nasara, sai haƙuri, su ƙara haƙuri, nasara ta kusa zuwa. Kun ga yanzu aiki ne kenan Abubakar zai yi? Aiki biyu.
Umar.
A Usman. Usman aiki ne zai yi? Biyu. Na farko akwai isar da wannan takarda a rubuce, akwai isar da ita a magance, sannan kuma akwai tara al-mustad'afin, ya musu bayanin saƙon manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
al'umma
To kuma shi Usman kun san mai kuɗi ne dama. To shi kuma idan aka ce mai kuɗi mutumin kirki ne, to dole ko da ya bar garin har isa garin kafin ya karasa wa anna Allah sayazharu dinahu, ya ce ma Usman to ka gaya ma waɗannan masu rauni su kwantar da hankalinsu, da sannu Allah zai bayyana addininsa. Fa kharaja Usman, sai Usman ya fito da wannan takarda, wa tawajjaha ila Makka, ya tinkari Makka direct. Fa wajada Quraishan qad ittafaqu ala man'ihi sallallahu alaihi wa sallama, sai ya samu Quraishawa sun riga sun yi matsaya cewa ba su yadda annabi ya shigo garin Makka bana ba, ba su yadda ba. An gane da kyau? Kafin ya zo ya samu sun riga sun yi matsaya min dukuli Makkata, da shiga Makka a wannan shekara. Wa laqiyahu Aban bin Sa'id bin As, kafin ya shiga garin, hina da kala Makka, lokacin da ya shiga Makka, au qabla an yadkhula, ko kuma kafin ya shiga Makka, sai ya haɗu da wani mutum da ake cewa Aban bin Sa'id. An gane ko? Ya haɗu da Abana, to kuma ya san shi sani da gaskiya, san kowa ya Usman dan Affan. Kuma da ya gaya mishi ga fa inda zai je ga sai ji sai da saƙon manzo Allah ne, sai ya gane cewa shi ma ya ɗauko me aiki, ya ɗauko aiki. Saboda haka sai wani hikima, hikiman da yayi shine fa nazala an farsihi, sai ya sauka akan dokin, sai ya ce ma Usman ya hau. Wa hamalahu bayna yadayhi, sai zama ya sa shi a gaba gare shi. Sun marafa'ahu, sai ya daga shi, wa ajarahu, ya bashi kariya. Ma'ana suna tafi tare akan abun hawa ɗaya, don ma kada wani ya zo masa ne mai citta mai illa.
cutar da shi,
Kuma duk wanda ka taho yanzu sai ka ga a wannan dan sako ne, ga kuma wani naka amintacce ka kuma tare da shi, Za ka yi wani tunani ya cutar da kai? To wannan shine hikiman da yi. Da aka suka hau su biyu suna tafiya. Hatta ballaga risalata Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, har sai da ya je isar da saƙon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wa qara'a alaihim alkitaba, kuma ya karanta musu wasiƙa. An gane ko? Wahidan wahidan, ɗaya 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 haka yi bisu ga saƙon da manzon Allah ya kun da shi, ya karanta musu duka. Fasamamu ala annahu lan yadkhulha hadha al'am, suka ce su riga sun zartar da hukunci fa ba zai shigo Makka a wannan shekaran ba, ba zai shigo Makka a wannan shekaran ba. Wa qalu li Usman, suka ce ma Usman, in shi ta an ta dufa bil baiti, to idan ka so yanzu kai ka je kai dawafi a ɗakin Ka'aba, mun baka dama.
Shi ya sha.
In ka so yanzu to kai mun baka dama ka je kai dawafi ka koma. Ta tabbata.
Shi yanzu bayan sun da saƙon ma shi zai iya kawo.
Yau da sun bashi dama tunda ba zai taɓu ba. Ina fata an gane da kyau. To kaga da Umar ne gudu ya haka zai. Kun gane tunanin Umar ko? To shi yasa kaji Allah madaukakin sarki ya ce ma Annabi wa shawiru da wanda ya taso karkai shawara da su.
fil amr,
Ina fata an gane da kyau. Saboda haka kaga yanzu shi ga abin da manzon Allah ya ce, amma Umar ya ce ga amma Rasulullahi ga shawara. In aka sa Usman dan Affan to saƙon zai fi zai fi isa, kuma haka ne. Faɗo bihi, ka je ka dawo a ɗakin kama. Kala ya ce ma kuntu li af'ala, ban kasance ina wannan, ban kasance zan je in yi dawafi ba ni a'a, hatta ya tufa Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, har sai manzon Allah sallama yayi dawafi tukuna bil baiti a ɗakin Ka'aba, sannan kuma na zo ya dawafi. Wa qad kana al muslimuna qalu, musulmai kuma suna can suna ta cewa hani li Usman, madalla Usman ya more, wallahi Usman ya more, qallasa ila al bait, ya samu dama ya je ɗakin Ka'aba shi kadai, wa tafa bihi dunana, zai dawafi banda mu, ya je shi kadai zai dawafi banda mu. Fa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, sai manzon Allah ya ce musu inna dhanni bihi, kun ga lalle lalle zaton da nake ma Usman dan Affan, lalle zaton da nake ma dan Usman dan Affan, Allah ya dufa hatta na dufa ma'a, wallahi Usman ba zai dawafi ba sai dai zan dawafi tare. Wannan shine zato na da shi, don Allah ya kuji shi can kun ga sun bashi dama ya yi dawafi, ya ce ba zai yi ba sai manzon Allah ya fara yi. Su kuma nan sahabbai da suke tare da manzon Allah suna cewa shi kenan Usman ya moni, ya je shi kadai zai yi dawafi. Manzon Allah ya ce a'a, kun ga zaton da nake ma Usman, wallahi ba zai dawafin nan ba sai dai mu tafi tare da shi, saboda tsafin biyayya. Wai yanzu wannan shi ne mutum banza a wajen yan shi'a. Kai yan shi'a, ku ji tsoron Allah, ku ji tsoron Allah, ku ji tsoron Allah. Ba daidai ba ne wallahi, wallahi kuskure ne. Wannan mutumin manzo Allah ko sallama, inna zanni bihi, lalle zatona ga Usman dan Affan, Allah ya tufa hatta na tufa ma'ana, ba zai yi dawafin nan ba sai dai dawafi tare. Kuma shi ne abin da ya faru a lokacin manzo Allah na can Hunain, na can a Hudaybiya, shi kuma ya cikin garin Makka, ya samu dama cikakkiya da zai dawafin shi cikin kwanciyar hankali, amma hankalin shi na kan wa
Usman Allah.
Manzo Allah da sauran sahabbai. Allah madaukakin sarki sa muna fahimta. Wa bashara Uthman al-Mustadafin, Usman ya tara masu rauni kuma ya musu bayani. To wannan bayanin da ya ba masu rauni shine kuma abin da ya tara musu da hankali. Na fata an gane da kyau. Ya tara masu rauni ya musu bayani, da suka ga haka da suka ce wannan ya kamata a dakatar da shi.
Zai shi shi.
A to ai labari ya watsa gacin labari ai yawa ga Usman kuma ya je na ci gaba da wa'azi.
Ya samu dama.
Bayan kawo sabo kuma ya je ya tara masu rauni zai ƙara tangarar da su. Ba ka ake cewa ba? Ya tangarar da su, ya tangarar da mutane. Saboda haka wa tabisatuhu Quraish inda sai Quraish suka tsare shi a wajen su, suka kewaye shi ba su yadda ba. Fa ballaga Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam wal muslimina anna Usman qad qutila.
Sai labari ya zo cewa ai sun kashe Usman. Ganin wannan da kewaye shi, sai labari kawai zo manzo Allah cewa da sabbai cewa ai sun kashe Usman. An gane ko? Wannan labari kun ga labari ne wani daɗi ko? Anna Usman qad qutila, Usman ya riga an kashe shi. Fa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai manzo Allah ce a la nabraha hatta nunajizal qawm. Wallahi ba zama sai mun yaƙi wannan mutanen, ba zama, ba sauran hutu sai an yaƙi. Maganan kuma wani lallaɓawa babu, inda an kashe Usman dole sai an yi wannan yaƙi. Dan jakada ne, jakada ana kashe jakada ko duk inda yaƙi yi tsauri ba a kashe jakada.
Har yau.
Duk lalacewar yau.
Duk ƙwarai kuwa.
Duk lalacewar yau, inda jaka ne ba.
Ba a kashe shi.
Ba wanda ya isa.
Ba wanda isa. Sai dole sai an saurare shi, an karɓi saƙon da zai shi, kuma an ba shi kariya ya koma inda mutum.
Har yadda da ba. Har gobe a kaki.
A ƙwarai ko, ga ma jahilci ba irin ta irin ne bindiga ko haka ba, amma sun yi dan aka aiko mutum ya kai kuɗi, za su je su karɓi kuɗin kuma su rako shi dawo idan
Ba wani su dawo shi kaga nan ka
jika an yaka da yawa. To amma su labari ya zo cewa an kashe wannan jakadan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan abin shi ta shankalin manzon Allah da sauran sahabbai. Wanda annasa il bai'a, shine manzon Allah ya kira mutane zuwa a zo a masa mubai'a. Wa kan bai'atur ridwan, to wannan ita ke ce ma bai'atur ridwan. An ga ta hata shajara, an yi ta ne a ƙarƙashin itaciya. Wa wada'a annabiyyu sallallahu alaihi wasallam shimalahu fi yaminihi, manzo Allah ya ɗauki hannunsa na hagu da kanshi ya dora kan dawa na dama.
Shi ma ya fara maka ciwo baya a tukuna.
Wannan na Usman ne.
Tunda ba sha gudu.
Na ba tan gane wannan nashi, saboda aka ya daura yayi wa Usman mubaya, idan ko a mutu ko a yi dole sai an ɗauko fansan Usman da afa.
Allahu Akbar.
Ina fata an gane ke. Wannan sahabbai sai da kashe musu mutum ɗaya ba, akan mutum ɗaya sun yadda kowa ya mutu, duka sun yadda kowa ya mutu.
Cikakken suna kenan.
Akan mutum ɗaya kowa ya yarda mutu.
Mutum 1400.
Eh, kowa ya sallama. Tun da dai an kashe musu mutum ɗaya, to rayuwarsu ba ta da amfani inda ba su ɗauko fansan shi ba. Kuma irin wannan imani ne naku?
Jafar a Kano an kashe shi amma kowa ya wane.
Kuma irin wannan imani shine imanin ku? Ba ya samu dace. Yanzu wayannan mutanen wannan abin kaɗai da suka yi akan Usman dan Affan bisa biyayya ga manzon Allah, yanzu ya kamata ku musu fata alheri, ko kamata ku tsine musu albarka?
Fata ne ne. Kane mutum.
Allah ya samu dace. Wa kanat bayatu ridwan ta shajara wa wada annabi sallallahu alaihi wasallam shimalahu fi yamini wa qala hadhihi an Usman. Ya daga wannan hannu ce wannan a matsayin wa? A matsayin Usman. Da ta ne daura ta kan an hannunsa na dama. Wa fil Bukhari faqala sallallahu alaihi wasallam hadhihi bai'atu Uthman. Wannan sunanta mubay'an wa Usman. An gane, fa daraba bi yadihi al-yumna ala yadihi al-yusra, ya buga hannunsa na dama kan hannunsa na hagu. Al-hadith wa hadha yash'uru bi annahu sallallahu alaihi wasallam alima bi nurin nubuwa. Wannan na nuna cewa ashe lalle annabi sallallahu alaihi wasallam ya sani da hasken annabtaka cewa Usman ba anna Usman lam yuqtal.
Na'am.
Usman ba kashe shi ba. Ina ba ta an gane da kyau. Usman ba kashe shi ba. Hatta baya anhu, saboda aka yi masa mubaya'a. Kun ga aka shi a matsayin wa Usman, a matsayin ya yanzu shi ba Usman ke masa mubaya'a. To wanda bai da rai kan wanda bai da rai zai ruwaya. Okay. Shi Annabi sallallahu alaihi ina ji a jikin shi ba kashe Usman ba, amma da hasken ne, da hasken annabta ne. Kun gane ko? Aha. Hatta bai'a anhu fa yakunu hadha min mu'jizatihi sallallahu alaihi wasallam. Wannan ya kasance na daga cikin mu'jizozi na Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wa yu'awwidu wa yu'ayyiduhu, abin da zai ƙarfafa maka wannan ma ja'a shine abin da ya zo annahu lamma baya annasu, ya zo lokacin da mutane suka yi ma Annabi bai'a, qala, sai manzo Allah ce Allahumma inna Uthman fi hajatika wa hajati rasulika. Ya Allah, Lalle Usmani ya tafi ne a cikin bukatanka da bukatan manzonka. Allah, Usmani ba ya ji dan buƙatar rayuwarsa ba ne. Allah, Usmani ba ya ji dan buƙatar iyalinsa ba ne. Allah, Usmani ya tafi ne dan bukatanka da kuma bukatan manzonka. Eh, wa da rasulika. Wa daraba bi ida yadayhi, da ka sai ya buga hannunsa, an ɗayan hannayensa guda biyu, alal ukhra akan ne, fa kan yadahu li Usmana khairan min aydihim li anfusihim. Sun kusan wannan hannun da annabi ya daura a madadin Usman ta fi nasu hannayen, kuma ta fara yanzu alkhairi gaba ɗaya sauran duka. Saboda haka wanda ya fara zuwa ya fara mubaya shine Abu Sinan al-Asadi. Ina fata an gane. Kun san a wannan mubayan akwai wanda sai da ya mubaya su uku. Salama bin Akwa ya zo manzo Allah mubaya, manzo Allah ya karɓi mubayan a farko, ya je sake zuwa da mutane suka zo tsakiya, ya sake shigowa, ya zo ya sake manzo Allah sake ganin shi a ƙarshe, sake biyowa, ya zo sake yi a kenan in za a mutu sau uku sai ne a mutu sau uku ba gudu ba jada. Ina ba da wani ne ba wai mutuwa ɗaya ba, in za a mutu sau uku to shi ya shirya ya mutu ƙara dawa, ya mutu ƙara dawa.
Da muke ƙara dawowa ne.
Eh, wayannan fa su ne sabon manzon Allah jama'a. Wayannan fa su ne wanda ƴan shi'a suke zagi, suke ci musu mutunci. Shi sa duk wanda ya kuskure na zagi ko na aibata waɗannan mutane, na rantsa muku da Allah ba zai gama lafiya ba. Kai ko ne yanzu ka je ka ta zagi, Allah ya kare ka su ne na maka ba da kawai.
Gaskiya ne.
Ai Allah ba zai bari ba. Balle mutanen da suka yi wa addini wannan hidimar kuma sun mutu shekara 1000 da wani abu, amma kai har yanzu ba ka da aiki sai musu tofin alatsi ne, kuma su wani abu mai zai maka amfani ne.
Kuma su duniya ta tabbatar cewa Allah ya yarda su, shi kuma ba a san shi ba.
A gidan sai ba a yi da shi ba.
To.
Wallahi tallahi.
Wani kuma matan ya ce zai shi zai ya tuba da shi.
La ilaha illallah.
Wallahi zai ya.
Allah ya shirye da mu.
Wasu har masu sun misali mutane masu yawan tsari. Yardan da Allah ya ce ya yarda su ne ba su yarda ba, ko suna tare cewa waɗansu mutane daban.
Suna shakkan Qur'ani ne ai su har yanzu, saboda Qur'ani a wurin su ba cikakken Qur'ani ba ne. An gane ko? Walamma sami al-mushrikuna bi hadhihi al-bai'a, sai labarin jima mushrikai ga fa halin da sahabbai suke ciki, ga matsayin da aka kai su. Da ba ta gane da kyau. Wannan labari da ya su kafu Allah ya kai su tsoro kamar su.
Su
Su Qurayshan da labari ya je musu, ai sun san sai sun san kafewan su ai akan imani. To ga wata matsaya da sun cimma dukkan su
Wa da zuriya.
waya da sai dai a mutu. Kun ga Allah ya taimake su ba su kashe Usman ba wallahi. Sun gane shi.
Ana ba
To ai ranar za a share su ne ba za a share su ne gaba ɗaya ai. Na gama wannan magana. Ba fa kashe shi ba. Amma ka duba matsalar da suka yi. Da kalma ɗaya a dunkule da manufa ɗaya za a tinkar abu ɗaya. Da kuma ƙarfin zuciya da kuma manzon Allah na cikin su. Wa ba'athu da Usman sai suka saki Usman. Wace ka tafi, wace ka tafi, wace ka tafi, kuma can guje, kuma can guje. An gane ko? Wa jama'atun minal muslimin, ba shi kadai ba, har ma da wadansu cikin musulmai da aka hana sun hijira aka ce duk ku tafi. Kuma shi duk ku tafi, kuma shi da a tafi, duk ku bi shi a tafi. Wa kanu asharata, sun kasance su 10 ne wanda aka ce duka an sallame su, su muna tafi. Dakalu makkata bi iznihi sallallahu alaihi wasallam, sun shigo garin Makka da izinin manzo sallallahu alaihi wasallam. Fa alima Allahu ma fi qulubihim, Allah fa shi ya san abin da ke cikin kutan wayannan mutane. Fa alima Allahu ma fi qulubihim, Allah ya sa abin da ke cikin zuciyarsu min sirki na gaskiya wal fa'ida, kuma cika alƙawarin da suka yi wa Allah. So in suka yi wa Allah alƙawari ba, to wallahi sai su mutu, amma sai sun cika. Aminhum man qada nahabahu wa minhum man yantazir. Zaka Allah ce cikin sako wanda sun riga sun cika wa Allah alƙawarin da suka yi mishi, sun yi shahada. Cikin su akwai wanda har yanzu suna jira, har yanzu suna jira. Fa anzala sakinata alaihim, sai Allah ya sauka musu da natsuwa. To Usman ya dawo, natsuwa ta samu ko bata samu ba? Fa fa hum fatan qariba, kuma sai kawo musu budi a kusa. Huwa fatu Khaybar, shine fatu Khaybar ba da insirafi min Hudaybiya, bayan sun dawo daga Hudaybiya. Allah ya ce maganima kasiratan, kai da ma fa ganimomi masu yawa da za su biyo baya, ta akuduna, za ku karɓe ta hannu da hannu. Akwai ganimomi da za su biyo baya da yawa saboda albarkacin wannan imani naku da tsayawa tsayin daka. Saboda.
Saboda ku gane ashe musulunci ba a yin shi da wasa, ashe musulunci ba a yin shi da shakka, ashe ta sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam tsayawa ake tsayin daka, a tsaya tsayin daka ba kire bakin fama, kai ta addu'a Allah tabbata da kuma Allah karɓa ma. Ina fata an gane da kyau. Saboda haka ake buƙata. Kun ga inda mutanen suka tsaya, amma Allah ya taimake su ko bai taimake su ba? Tsoron da da aka shiga da fargaba yanzu sun samu da ko bai samu ba? An yaƙin ko ba yi ba? Ba yi ba. Ina fata an gane. Kuma nasara ta zo. Wa magani wa kasiratin yaqudunaha wa kana Allahu azizan. Allah ya kasance mawayi ne, hakiman mai hikima, lam yazal muttasifan bizalika, bai gushe ba yana mai siffantuwa da wa'annan sifofi. Wa'adakum Allahu maganima kasiratan ta'khuduna, kai Allah ya muku alƙawarin ganimomi masu yawa, za ku karɓe ta hannu da hannu. Ba wai maganin ganima ɗaya ba, maganima kasiratan, ganimomi da yawa, ta'khuduna, za ku karɓe ta hannu hannu, hannu hannu. Ashe idan kaga mutane sun tsaya kan addini ko ka gansu a cikin wahala a lokacin, na rantsi maka da Allah, a ƙarshen al'amari sai sun zama abin sha'awa. Wallahi tallahi a ƙarshen al'amari sai sun zama abin sha'awa. Kuma gani maka siratan ta'khuduna min al-futuhat, za ku na buɗe buɗe, za a buɗe garuruwa da yawa, musulunci zai ƙarfi. Fa ajjala lakum hazihi, amma Allah ya dan gaggauta muku wannan ne. Ai ganima ta Khaybar ita ce ganiman Khaybar. Fi iltifatun ila kitab, wannan a cikin sa akwai waiwayawa zuwa ga abokan magana, da tashrifin fi maqamil imtinan, domin darajar su da suka tsaya a matsayina wato ainihin na jarabawa lokacin da suka shiga cikin jarabawa. Wa kaffa aydiyan nasi ankum, han Allah kuma ya kame hannayen mutane daga barin fi iyalikum, kuma ya kame hannayen mutane daga iyalinku, lamma kharajtum ila al-hudaybiyya, lokacin da kuka fita zuwa Hudaybiyya. Wa hammat bihim al-yahud, Yahudawa sun yi himma su kawo ɗauki su zo su yaƙe ku, fa qazafa Allahu fi qulubihim ar-ru'ba, sun wajin wannan irin matsaya sai tsoro shiga zuciyarsu. An gane, kun ga Yahudawa da garin arha, su ma sun fara ne, su ma sun fara shirye-shirye za su ɗan latsa, amma da suka ji labarin irin wannan matsayin da annabi akan mutanen shi da tinkare mutanen shi, wallahi sai tsoro kama su. Ina ba ni abun yana bani mamaki, wai idan mutumin da zai yi fada da karantarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, zai tinkari fada da tauhidi, zai tinkari fada da sunna, wai bai shakka ba, wai bai ji tsoro ba, wai ya za ka yi kai da kake kan gaskiya, kake kan tauhidi, kake kan sunna, wai ya za a yi kai ka ji kana wani shakka ko wani tunani ko wani fargaba? Annabi Ibrahim fa alaihi salatu wassalam, lokacin da Allah ya ce wa hajjahu qawmu, mutane suna mai jayayya, yake ce musu atuhajjuni fillahi, ni za ku rinka min jayayya a cikin al'amarin Allah, wa qad hadani, alhalin ya riga shi da ni. Yace musu ne wala akafu ma tushrikuna bihi, wallahi duk abin da kuke wa Allah shirka da shi, duk abin da kuke hadawa da Allah, wallahi ba na jin tsoron shi. Wala akafu ma tushrikuna bihi, duk abin da kuke shirka da shi ba na jin tsoron shi, illa an yasha rabbi sha'a, sai abin da Ubangiji za su da ni kawai. Kuma wasu a rabbi kullu shay'in ilma, kuma ilimin Ubangiji na yayi shi kuma duk abin da kuke Ubangiji na ina sani. Afara ta tazakkaru ko ba ku tunani bai wai wa kaifa akafu ma ashraktu, wai ya za a yi ni in ji tsoron abin da kuke wa Allah shirka akai? Wala takhafuna annakum ashraktum billahi, alhalin ku ba ku ji tsoron kuma Allah shirka. Ni ne zan ji tsoron su, zan ji tsoron ku da abin da kuke wa Allah shirka da shi, ku kuma ba ku ji tsoron kuma Allah shirka? Ku ba ku ji tsoron kamun Allah? Ku ba ku ji tsoron yanzu Allah madaukakin sarki ya mai da martani kan abin da kuka yi masa? Ni ne za ku kuna mun barazana akan abin da kuke wa Allah shirka da shi? Ba wanda yin da zai sa kai da kake kan sunna da tauhidi ka je kai wani shakka, in mutuwan ne ka mutu akan tauhidinka da imani bai maka alƙairi ba da wannan zubar rayuwar cikin kunci da wahala, kullum kana cikin fargaba, a kashe maka yan uwa a kashe maka mutane a can, a kama maka can, wancan musiba, wancan musiba, ba gargar da imani ba.
Abubuwan can hankali.
Saboda jama'a ku gane ashe addinin musulunci ashe ba da wasa aka yi shi bai kawo nan.
Gaske ne.
Wallahi ba da wasa ba ne aka yi shi, da gaske ne suka yi. Gashi kuma har yau duniya tana musu fatan alkhairi.
Har gobe.
Allah madaukakin sarki ya sa mu dace. Wali takuna ayatan lil mu'minina, wali takuna dan kuma ta kasance ay al-mu'jala, wato wannan mai gaggawa da aka ba ku adafun ala muqaddar, ay li tashkuruhu, Allah ya ba ku wannan na farkon ne li tashkuru saboda ku gode masa. Ayatan lil mu'minina, wannan wata aya ce ga masu imani fi nasrihim, a cikin taimakon su. Imaratan, wato wata alama ce yu'rafuna biha sidqu rasuli sallallahu alaihi wasallam, wanda za a gane gaskiyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ita, wa adahu iyahum, da kuma alƙawarin da ya musu inda ruju'i min al-hudaybiyya, lokacin da za a dawo Hudaybiyya.
Ma zakara min al-ghanim, min al-ganaim, abin da ya ambata musu za a samu na nasarori da ganimomi. Wa fataha Makka, da haka za a yi Fathu Makka, wa dukulul masjidil haram, kuma za su shiga cikin masallaci mai alfarma. Wa yahdiyakum siratan mustaqima, kuma Allah zai shirye da ku hanya madaidaiciya. Ai tariqit tawakkul shine hanya na dogaro ga Allah alaihi, wa tafwid al-amri ilayhi ta'ala, da kuma hanya na a koya maka yadda zaka fawwala al'amari zuwa ga Allah madaukakin sarki. Ma'ana duk abin da ya taso maka sai ka mai da shi wajen Allah subhanahu wataala, sai ka samu mafita. Ina fata an gane da kyau, domin duk wanda ya mai da al'amarin shi zuwa ga Allah, wallahi ba zai taɓe ba, sai Allah madaukakin sarki ya taimake shi. Wa ukra, Allah ce akwai wata ganima, akwai wata nasarar ku. Wannan Khaibar, Fathu Makka, ai duk wannan sai mun taɓa ne. Wa ukra, akwai wata ganima, akwai wata nasarar, ai sifatu maghanima muqaddaran mubtada'un, ai lam taqdiru alaiha, a yanzu ma ba ku da iko, ba ku da iko, ƙarfin ku ne ku karɓo ba, amma dai za ku samu ƙarfin kuma za ku karɓo. Akwai sauran manya-manyan ƙasashe za ku mallake su, amma yanzu ƙarfin ku mallake su ba ku da ƙarfin yanzu, amma dai za ku mallake su.
Amma dai yanzu Ana bishara.
Ishara ne kawai. Wa ukra lam taqdiru, ba ku da iko akan ta a yanzu, amma za ku samu dama akan ta. Kada ahaba Allahu biha, shine malai ce min Faris, za ku mallaki Faris, wa Rum, za ku mallaki Rum. A lokacin kuma Faris da Rum duk duniya kamar Amerika ne da Rasha yanzu. Kun dai san ƙarfin Amerika ko a yanzu a duniya ko? Kun kuma san ƙarfin Rasha ko? To kamar haka Faris da Rum take a wancan lokaci. Sai a ce to za su dawo ƙarƙashin ku.
Kaga wannan sai da imani za
Rai. Ai ba ta gane da kyau. Saboda shine ma'ana wa ukura lam taqdiru ala, kaga a lokacin da ai wannan aya ta sauka, ina suke da iko za su yi tinkare su? Ba su da shi, amma Allah na alamta musu cewa za su sami iko kuma za su karɓo su, kuma za su dawo, za su risina, za kuma su bi. Kada haɗa Allahu biha, hakika Allah madaukakin sarki ya riga ya san da su, ya kewaye su da ilimin sa. Ai alima annasa takunu lakum, Allah ya san cewa lalle wa'annan ƙasashe za su kasance naku ne nan gaba kaɗan. Wa kana Allahu ala kulli shay'in qadira, kuma kar Allah mai iko ne akan komai. Kar ku ɗauka abin yana da wani wahala, bai da wani wahala a wajen Allah. Ay lam yazal muttasifan bizalika, Allah bai gushe ba yana mai siffantuwa da haka. An gane ko? Wa kana Allahu ala kulli shay'in qadira kenan, ala kulli shay'in qadira. Allah haka yake tun dama can har yau har gobe har zuwa ran tashin kiyama. Duk abin da kaga ya gagare ka, to shi Allah wurin shi abin ne mai sauƙi. Ina ba ta an gane, duk abin da kaga samun shi ya maka wuya, to baka nemi wajen Allah ba ne. An gane ko? Saboda shi Allah wurin shi abin mai sauƙi ne ai. Dan shi ne yake da iko akan abu. Allah madaukakin sarki ya samu dace. Lokaci yayi?
Lokaci mana.
Saboda haka sai mu tashi wannan aya in Allah ya kai mu gobe. Abin da muka faɗi zama daidai, Allah ka ba mu lada. Abin da muka yi kuskure mai neman gafaran Allah madaukakin sarki. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Ya Allah, muna roƙonka bukatun mu alkhairi, Allah ka biya mana. Ya Allah, bukatun mu alkhairi, Allah ka biya mana. Ya Allah, iyayenmu da malumanmu da kakanninmu, Allah ka saka musu da alkhairi. Waɗanda suka mutu daga cikin su, Allah ka ji kansu da gafara, Allah ka yafe musu kurakuransu. Ya Allah, ka shigar da su cikin aljannar firdausi. Ya Allah, ka shigar da su cikin aljannar firdausi. Ya Allah, ka kare su daga azabar wuta. Ya Allah, waɗanda muke tare da su, Allah ka sa mu zama sanyin ido gare su. Allah ka sa mu zama farin cikin rayuwarsu. Allah ka ba mu ikon kyautata musu. Allah ka ba mu ikon ɗaukan ɗawainiyar su. Allah ka ba mu ikon ɗaukan ɗawainiyar su. Allah ka haɗa mu da su a gidan aljannar firdausi. Ya Allah, zuriyar mu Allah ka yi musu albarka. Ya Allah, zuriyar mu Allah ka yi musu albarka. Ya Allah, zuriyar mu Allah ka yi musu albarka. Ya Allah, ka inganta rayuwarsu. Ya Allah, ka inganta rayuwarsu. Ya Allah, ka inganta rayuwarsu. Ya Allah, ka sauƙaƙe mana tarbiyya.